القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تبدل الأرض غير
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan sabon shiri namu na darasi daga rayuwar sahabbai radiyallahu anhum ajma'in, wanda wannan zama shine na tara, kuma mun yi masa take da yudinina alaihinna min jalabibihin. Allah suratul Ahzabi yake cewa manzon Allah: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna ay yu'rafna fala yu'dhain. Allah ya ce, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, qul, ka faɗa, li azwajika, ga matayenka, qul li azwajika, ka gaya wa matayenka da ‘ya'yayenka da matayen muminai. Me saƙon da za ka isar musu? Yudinina alaihinna min jalabibihin, su idan za su sa suturarsu, su ringa sanya jilbabinsu yana sauka ƙar, ya rufe su gaba ɗayansu, li'annal mar'ata kullaha aura, saboda ita mace gaba ɗayanta al'aura ne, gaba ɗayan jikinta za ta rufe in banda illal wajha wal kaffain. Su kansu alwajha wal kaffain ɗin ma malamai sun tattauna, wasu suna ganin har alwajhan ma dole a rufe shi, amma wuyan mace nan al'aura ne, tsintsiyar hannun mace nan al'aura ne, ballantana dantsanta, ballantana ƙwaurinta, ballantana kaza ɗinta, mace gaba ɗayanta al'aura ne. Yudinina alaihinna min jalabibihinna, su rufe jikinsu sinkif daga sama har kada a ringa ganin komai a tattare da su yayin da za su fita daga gidajensu. Allah ya ce zalika adna ay yu'rafna fala yu'dhain, wannan ne zai sa a gane ‘ya'ya ne su muminai ne, ba za a cutar da su ta hanyar yi musu fasikanci ba. Shi yasa ma Allah ya ce wa matan manzon Allah: wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, ku zauna a cikin gidajenku, kada ku ringa fita irin fita ta jahilai arna kafiran farko, fita wadda take fidda tsiraici, wadda fita ce wadda take tattare da kwalliya. Shi yasa ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, wasu mataye ‘yan wuta da ba za su shiga aljanna ba, annabi ya siffanta su masu bayyana tsiraicinsu. Shi yasa ya tabbata a hadisi ruwayar Imam Abu Dawud ko kuma Ibnu Majah ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, ya ga wata mata ta fito iji turare a jikinta, ya ce, ya amatalla, kin fito ne za ki je masallaci kika sanya turare? Ta ce eh. Ya ce, to na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk matar da ta sanya turare ta fito zuwa masallaci, to ba za a ƙara karɓar sallar ta ba har sai ta yi wankan janaba. Idan ka koma cikin Aunul Ma'bud, za ka tarar malamin yana kama ganganun malamai suna cewa ba za a karɓi sallar ta ba har sai ta yi wankan janaba, saboda matsayinta matsayin mazinaciya. Duk wannan shine abin da shari'ar Allah ta koyar.
To zamanmu a wannan zama ɗin darasi daga rayuwar sahabbai shine mu kalli wai yaya sahabban Annabi suke ne dangane da kishin matansu, dangane da ɗabbaƙa wannan shari'a ta killace mata a yi kishinsu. Yaya suka kasance, mu kuma yaya muka kasance a wannan zamanin da za ka ga mutum ya jero shi da matarsa, amma kasiya ariya, kana ganin ƙwaurinta, kana ganin tudun ƙirjinta, wani lokaci kana ganin tsakanin ƙirjinta, kana ganin tudun mazaunanta, da za ta yi miƙa rigarta za ta iya janyewa ka ga cikinta, kana ganin wuyanta, kana ganin dantsenta, kana ganin tsintsiyar hannunta, ta yi lalle a hannunta ana gani, ta yi lalle a ƙafarta ana gani. A irin wannan zamanin da muke ganin wasu da sunan ustazantaka, za a ga ya sa matarsa hijabi da niƙabi, ya rungume ta, sun yi hoto, ya ɗora a social media. Wani lokacin hannunta ma da lalle, yana taɓa matarsa a gaban idanun mutane. A irin wannan zamani da wasu mazaje suka sakar wa matayensu yadda suke shiga kasuwanni, suna cakuɗeɗeniya da maza, suna harka da maza. A irin wannan zamani da wa'anda suke da'awar sunna kuma malamai, wai za ka ga matarsa wai da sunan sana'a, ka ganta tsirara a social media wai tana tallan kaya. A irin wannan zamani da hatta malaman zamanin ba du ne suke killace iyalinsu ba, ba du ne suke nuna kishi dangane da iyalinsu ba, mu koma rayuwar sahabbai mu ga yaya kishi yake a tsakaninsu. Mu koma cikin Sahihul Bukhari, mu koma cikin Sahihul Bukhari, mu fara mu ga kishin Allah akan mata, mu ga kishin manzon Allah akan mata, mu ga kishin Sa'ad bin Ubada akan matarsa, mu ga wai yaya aka tarbiyyance mu ne. In ka je cikin Sahihul Bukhari, hadisi mai namba 7416, za ka tarar ruwaya ce anil Mughira, daga Mughira ƙala ice ƙala Sa'ad bin Ubada, ice Sa'ad bin Ubada wataran ya faɗa ya ce, law ra'aitu rajulan, da zan ga wani mutum ma'a imra'ati, tare da matata, ice la darabtuhu bisaifi, ice da na sassare shi. Nan ce la darabtuhu, da na sare shi. Na fassara da na sassare shi saboda in kai jam'u turuq zaka tarar a cikin alfaz na hadisin akwai lafazin da ya ce da sai na sassara shi har sai na kashe shi, bisaifi, da takobi, gaira musfahin, ice da gurin kaifin ba da faɗinta ba. Wannan magana da ya faɗa cewa da in ya gama mutum da matarsa sai ya kashe shi, sai aka ɗau labari sai aka kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ice, ata'jabuna min ghairati Sa'din? Mamaki kuke dangane da tsabaragen tsantsar kishin Sa'ad dangane da matarsa? Sai Annabi ya ce, wallahi, ina rantsuwa da Allah, la ana aghyaru minhu, wallahi ni na fi Sa'ad kishi. Bi ma'ana in Sa'ad zai yi kisa, in akwai gaba da kisa, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zan yi abin da yake gaba da kisa. A daidai lokacin da muke barin matanmu suna chatting da maza, muke barin matanmu suna maza da waya da maza da sunan ɗan ajinsu ne, da sunan ɗan makarantarsu ne, da sunan abokin aikinsu ne, muke barinsu suna shiga kasuwanni, suna alaƙa da maza, suna kaza. Annabi ya ce, wallahi la ana aghyaru minhu, ice wallahu aghyaru minni. Annabi ya ce Allah kuma ni ya fi ni kishi, ni na fi Sa'ad kishi, Allah ya fi ni kishi. Ya ce wa min ajli ghairatillahi, saboda tsananin kishin Allah ne ma harrama alfawahisha ma zahara minha wa ma batana. Allah ya haramta alfasha ta ɓoye da ta sarari. Wala ahada ahabbu ilaihi al'uzru min Allah.
Ba wani da yake son tsayarwa da mutum hujja kafin ya kama shi kamar Allah. Annabi ya ce wa min ajli zalika ba'athal mubashshirina wal munzirina. Dan haka ne ma Allah ya turo da masu gargaɗi da bushara, annaba da manzanni suke muku bushara, suke gargaɗinku akan abin da yake shine daidai ku aikata, da abin da yake ba daidai ba ku bar shi, dan ya tsayar muku da hujja. Wataƙila shi yasa Allah ya ce wato ainihin ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Allah ya ce zalika adna ay yu'rafna fala yu'dain. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna. Ya gama tsayarwa da maza da matayen wato ainihin hujja. Magana ce ta ka kula da iyalinka, ka yi kishin iyalinka, ka gamu da Allah lafiya, ko ka ƙyale su da sunan bikin sallah suna kwalliya, suna fita, suna nuna adansu, suna tsiraici, suna cakuɗuwa da maza, suna alaƙa da maza a social media, suna kaza. Ga dai yanda Allah yake da tsananin kishi, manzon Allah yake da tsananin kishi, sahabin manzon Allah Sa'ad da sauran sahabban manzon Allah suke da tsananin kishi. Mu ƙara bin manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihul Bukhari, hadisi mai namba 2647, mu ga kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikace. Aisha radiyallahu anha ta hanyar Masruq. Masruq ya ce anna Aisha ta radiyallahu anha qalat. Masruq bin al-Ajda, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Aisha radiyallahu anha, yake cewa Aisha tana cewa dakhala alayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare ni shi ya shigo gurina, wa indi rajulun, sai ya tarar da wani mutum a gurina. A wata ruwayar ya ɓata rai, yayi kicin kicin, ransa ya ɓaci, sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai annabi ya ce, wanda kuma wannan ita ce ɗabi'ar annabi a ko'ina, in aka yi ba daidai ba baya intiƙami ya ɗauki mataki, sai ya tambaya. Sai ya ce ya Aisha, ya Aisha, man hadha, waye kuma wannan? Ƙultu, Aisha ta ce sai na ce akhi minar rada'ati, ɗan uwana ne na shayarwa. Kuma dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu duk abin da haifayya take haramtawa, shayarwa tana haramtawa. Wanda ɗan uwanki ne ciki ɗaya, yanda yake muharraminki, wanda yake abokin shayarwarki ma muharraminki ne. To Aisha radiyallahu anha tace da shi akhi min ar-rada'a. Kaga ya yadda da tarbiyyar Aisha, bal ma Allah ne ya tabbatar da tarbiyyar Aisha a suratul Nur. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Wannan ayoyi Allah ya tabbatar da Aisha radiyallahu anha mutuniyar kirki ce. Annabi ya yarda da haka tun kafin ma saukar da ayar. A qissatul ifki da abi ya kai ya kawo itashi a masallaci, ice wa zai bani agaji, wa zai taimake ni dangane da wanda cutarwarsa ta riske ni, ta riske iyalina, kuma da ya tashi sharrin ma ya haɗa da wani mutumin kirki wanda ban san komai a kansa ba, shine alkhairi, sai alkhairi. Kaga annabi ya san, ya yadda da tarbiyyar Aisha, shi ya fara wanke ta a qissatul ifki kafin ma saukar wahayi. To duk da haka, sannan ga hujja Aisha ta bashi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin kishi bai yi shiru ba, ya ci gaba da magana yana faɗa. Tace qultu akhi min ar-rada'a. Qala, sai ya ce ya Aisha, Annabi ya ce ya ke Aisha, unzurna man ikhwanukunna, ku lura ku tantance fa ku tabbatar da suwaye ƴan uwanku na haƙiƙa, fa innamar rada'atu min al-maja'a. Ku sani fa shayarwar da take mai da mutum muharraminka shine shayarwa don yunwa. Bi ma'ana ɗan da aka bashi nonon uwar da ta shayar da ki ya sha ya ƙoshi don yunwa, aka raine shi da wannan nono, shi ne fa yake zama muharraminki. Har yanzu annabi neman kafa yake yi, lallai sai ya kori mutumin nan, baya son abu saboda tsabar kishi, sallallahu alaihi wasallam. Sannan a nan gurin, me yasa Aisha ita kuma take karantar da Masruq bin al-Ajda, ta nuna mar kishin manzon Allah, ta koyar da shi, shi ma haka zai yi akan iyalinsa, ya kishinsa, ya kula da su? Haka muke a wannan zamanin, haka muke? Ko kuma muna kwance a gida za mu tura matanmu ta je cefane a irin sababbin unguwannin nan da kake gani, ka ga yarinyar mace tana yawo a unguwa da kayan bacci a jikinta. Ka ga mace tana yawo a unguwa babu komai a jikinta sai hijabi, kana ganin kan nonuwanta tana tafe a layi. Ka ganta a haka za ta je shagon provision tana furmutsutsu da maza, wai ita ma ta zo siyayya. Ka ganta a haka za ka ganta ta je gurin mai kayan miya, ta tsaya ma tana ta hira da mai kayan miya, daga ba komai a jikinta, daga ita sai hijabi, kana ganin kawunan nonuwanta a jikin hijabi. Wani lokacin daga su sai kayan bacci, wani lokacin su fito ƙofar gida daga su sai vest, wani lokacin daga su sai rigan mama. Duk ina mazajensu suke? Haka yanda sahabban Annabi suke rayuwa, haka muke rayuwa? Darasi daga rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna kishin matan yanda sahabbai suke kishin matansu? Ku zo ga Sayyidina Umar bin al-Khattab. A cikin Sahihu Muslim, hadisi mai namba 2394, zaka tarar da hadisin a Imam Muslim ya yi ruwayar hadisin ne ta hanyar Jabir daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari, ice: "Dakhaltul janna." Annabi ya ce, na shiga aljanna. Fara'aitu fiha daran aw qasra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da na shiga aljanna, bi ma'ana da aka tsinkayo min aljanna, sai na ga wani gida, ko kuma na ga wani gidan bene, na ga tafkeken gida, irin gidan mulki. Faƙultu liman hadha? Sai na tambayi wasu kuyangi da na gani a bakin gidan, kamar yadda yake wata ruwayar, wannan gidan na waye? Faƙalu, sai suka ce, li Umar bin al-Khattabi, na Umar ɗan Khattab ne, ya Nabi Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa aradtu an adkhula, sai na yi nufin na shiga wannan gida. A wani lafazi, na shiga na ga me aka tanada a gidan, mai gidan ya ke aka ƙawata gidan da shi, in ga irin kyan gidan. Annabi ya ce, fa zakartu ghayrataka, sai na tuna tsananin kishinka ya Umar. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa, duk da tsananin kishin manzon Allah, yake tabbatar da lallai Sayyidina Umar yana da kishi. Wannan ita ce ɗabi'ar mazaje. Wannan ita ce ɗabi'ar namijin da yake kan fiɗirarsa ta ɗa namiji, bai lalace ya zama alade ba irin mazan yanzu. Ka ga mace matar aure tana ma tare da mijinta, ta caɓa ado, ta ɗauko wani mayafi kamar farar leda, ba abin da ba a gani a jikinta, shape ɗin jikinta da tudun nonuwanta da tsakanin nononta da tudun mazaunanta, ana ganin dantsan hannunta, komai na jikinta. Ta ɗauko wani mayafi wanda la yusmin wa la yughni min ju, ta lulluɓa, wai tana tafe da mijinta, ko ya ɗauko ta a babur ko kaza, ta caɓa lalle a hannu da ƙafa, yana ɗauke da ita suna tafe, ko a jikinsa, kowa yana kallonta. Kuma wai shi musulmi ne. In kai magana wai sai ce wai shi masoyin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. In kai magana wai sai ce wai shi wai yana son Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, qul, gaya musu ya Muhammadu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Inda gaske ne kuna son Allah, kuna son Allah da gaske, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga abin da Annabi ya koyar da sahabansa, ya gina su a kai. Ice fa zakartu ghayrataka, sai na tuna tsabar kishinka ya Umar. Yana zuwa wannan gaba, fa baka Umar.
Sayyidina Umar sai ya fashe da kuka, ya ce, ai Rasul, ce kai ya ɗan aiken Allah, awa alaika yugharu, yanzu a kanka za a yi kishi, kishin ma har kai zan wa kishin? Ka kalli Umar bin al-Khattabi, Umar bin al-Khattabi. Ku biyo ni mu je cikin Sunanin Nasa'i mu ga me Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kafin mu je cikin Sunan Nasa'i, ku biyo ni mu je cikin Musnad na Imamu Ahmad a hadisi mai namba 1118, wanda wannan ina cikin ziyadatu Abdullahi bin Hanbal ala musnadil imami ala musnadi a imami Ahmad bin Hanbal. Wannan Musnad na Imam Ahmad, ɗansa Abdullahi ya ƙara wasu hadisan a ciki. To wannan ruwayar tana cikin ƙare-ƙaren shi Abdullahi a cikin Musnad ɗin, kuma ya kaɗaita da wannan ruwayar, wanda shi yasa wasu malamai suna da magana a kanta, amma dai mu ji ta. Ruwaya ce daga Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara yarda da shi. Ya rubuta wasiƙa wa gwamnoninsa, ice: amma tagharuna ay yakhruja nisa'ukum, yanzu ba kwa kishi kuka bar matanku suke fita ta ci barkatai? A wani lafazin kuma, ala tastahyuna, yanzu ba kwa jin kunya kuke barin matanku suna fita ta ci barkatai, au tagharuna, ko kuma kuna kishi? Fa innahu balagani, ku sani cewa labari ya iske ni cewa anna nisa'akum, tabbas matayenku, ya kharujna fil aswaqi, suna fita su shiga kasuwanni, yuzahimna al'uluja, suna cakuduwa da maza, suna cakuduwa da maza. A wani lafazin, Ali ɗan Abi Talib ya ce babu alkhairi ga mutanen da matayensu suke zuwa suna cakuɗeɗeniya da maza a cikin kasuwanni. Abin da zan rufe mana da shi ita ce ruwaya da take cikin Sunanun Nasa'i, hadisi mai namba 2562, wanda Imamun Nasa'i ya yi ruwayar hadisin ne ta hanyar Salim bin Abdullah daga Abdullahi ɗan Umar, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: thalasatun, mutum uku, la yanzuru Allahu azza wa jalla ilaihim yawmal qiyama, Allah ba zai dube su duba rahama na rahama ba ranar alkiyama. Mutum uku, in ji manzon Allah. Al'aqu liwalidaihi, na farko mai saba wa iyayensa. Na biyu, wal mar'atul mutarajjilatu, da matar da take kamanceceniya da maza, feminist kenan, yan 50-50, yan daidai muke da maza. Allah maɗaukakin sarki yana cewa walaisa zakaru kal unsa, su kuma suna cewa ƙarya ne, da mu da maza ɗaya ne. Allah yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, su kuma suna cewa ƙarya ne, kowa da ƙafarsa yake tsaye. Wa'annan Allah ba zai musu duba ba duba na rahama. Sai Annabi ya ce waddayus, da addayus, Allah ba zai duba ba na rahama. Imamu Sindi yake cewa waddayus huwa allazi la ghayrata lahu ala ahli. Addayus shine wanda baya kishin iyalinsa, ya basu suna abin da suka ga dama, su bayyana kwalliyarsu, su bayyana tsiraicinsu, su yi duk irin rashin mutuncin da suka ga dama, irin wanda muka gani yanzu ana yi. Wato malam, abun mamaki na lalacewar wannan al'umma, akwai lokacin da aka bani labari na yi huɗuba a kan ƙarin gashi da bilicin da sauransu. Na ringa karanto hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tsinuwa akan Ƙarin gashi, taɓa gira, yi wa kai wushirya, yin tattoo, bleaching, taghyiru khalqillah da sauransu. Wai a cikin masallatan aka samu wani wanda yake zagi na, yana ce min wai ɗan tatsine, saboda tsinuwan nan da na ringa karantowa ta Annabi, wai na zama ɗan tatsine. Huɗubar da asali namiji daɗi ya kamata ya ji cewa ana ƙoƙarin ceto shi, shi da iyalansa daga tsinuwar Allah da tsinuwar manzon Allah, amma ka kalli wannan, in ba dayyus ba zai faɗi wannan? In ba wanda zai faɗi wannan ya ma fi dayyus lalacewa. To idan ni na zama ɗan tatsi ne saboda na karanto wannan hadisin, to annabin kuma da ya faɗi maganar shi kuma nake hikaitowa daga gare shi, shi kuma ɗan me? Shi kuma ɗan me? Mutane baƙaƙen jahilai mulhidai su ringa faɗar magana ba ma su san ina za ta koma ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, yace mutum zai furta kalma baya ganin ta a matsayin komai, amma wallahi za ta zirara shi cikin wutar jahannama tafiyar sama da shekara 70. Mutum ya karanta ma hadisin Annabi, Annabi ya ce Allah ya tsine wanda ya kaza, saboda ya karanta ma wannan tsinuwar ka ce mar ɗan tatsine. To shi kuma wanda ya hikaito maganar daga wajensa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma kenan ya ma fi ɗan tatsine a wajenka. To fa su ne mutanen da muke rayuwa da su. Yanzu ta kai kawai sai dai ka faɗi gaskiya, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Haka Allah ma ya ce, amma dai inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Ad-dayyus, in ji As-Sindi, ice shine huwa alladhi la ghayrata lahu ala ahlihi, shine wanda baya da kishin iyalinsa. Wasu daga cikin malamai suka ce kalmar addayus asalinta ba Balarabiya ba ce, kalma ce ta yaren Siryaniya aka aro ta ta zama an larabtar da ita. To ka kalla darasin da za mu ɗauka daga rayuwar sahabban manzon Allah shine Allah yana da tsananin kishi dangane da mata. Manzo Allah yana da tsananin kishi. Sa'ad bin Mu'az yana da tsananin kishi ta yanda yace zai yi kisa akan matarsa, sai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya ma fi shi kishi. Mun ga yanda Sayyidina Umar yake da tsananin kishi, wannan haske ne na baka. Mun ga yanda Aliyu yake da kishi, wannan haske ne na baka. Duk sahabban Annabi haka suke da kishi akan iyalinsu, saboda haka Annabi ya koyar da su sallallahu alaihi wasallam. Saboda tsananin kula da mata da kishinsu, sai da ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mutu yana kare mutuncin iyalinsa, wannan yayi shahada. Amma haka muke yanzu? A mazan yanzu sama da kaso 90 aladu ne, ba sa kishin iyalinsu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.